Ya tota ne da kai. Kuma in na ce matsala, ina nufin abin da mutane suke gani suna cikin kuncin rayuwa. To na rantse muku da Allah, fara shi akai. Tunda ai yanzu gashi mun faɗa, mun ce yanzu ƙasar America tana daga cikin wanda ake ganin super power ne. Dala bashi matsala ne ko ba matsala ba ne? Ba saboda yana daga cikin bashi matsala ba ne ya zamanto kaga Musulunci ya ce idan za a ba da zakka, cikin nau'in mutane takwas akwai walgarimina, a bashi bashi, a bashi zakka ya biya bashi. Ba saboda bashi matsala ba ne, me yasa da Allah ya tashi saukar da atwalu ayatin fil Qur'ani ita ce ayatul daini? Ayar me? Ayar bashi. Duk mutumin da ya riga ya ci bashinka yayi yawa, to daga ƙarshe dama sirkinka yake zama. Eh, to yanzu gashi mun faɗa, mun ce ƙasar America ita kanta ana binta bashi yanzu a duniya wanda ya kai wajen dala tiriliyan 35. Ga ƙasar Ingila, wacce ita ta raini Najeriya, ana binta bashin da ya kai wajen dala tiriliyan 10. Ga ita kanta Japan ana binta bashin da ya kai wajen tiriliyan 9. Ga Jamus ana binta bashin da ya kai wajen tiriliyan 6 da biliyan 100. Sannan ga kuma uwa uba Faransa. Ka kalli yadda duk ake ganin waɗannan ƙasashen suna da ƙarfin tattalin arziki, suna da kaza, amma sai gashi tana rayuwa akan bashin da ya kai dala tiriliyan 3 da biliyan 400. To ba su iya magance ma kansu matsala ba ta hanyar bashi. Najeriya ce za ta yi warware wa kanta matsala ta hanyar bashi kuma ta hanyar saɓan Allah? Zai yiwu? To abin da muke cewa, tun da ana ta raɗe-raɗin ba a sa hannu ba, to muna sanar da shugabanni cewa wannan a yanzu ba ita bace buƙatar 'yan Najeriya. Sannan da musulmi a Najeriya, in dai na kirki ne, ba ɗan banzan musulmi ba munafiki, da Kirista, ba wani wanda ba zai Allah wadai da wannan dokar a Najeriya ba. Sannan kuma za mu ci gaba da bibiya. Sannan kuma in kuka ga an samu wannan dokar hannu ta tabbata, to tun daga kan shugaban ƙasa da waɗannan mutanen da na faɗa muku daga ƙasa, ku tabbatar duk kowanne yana da nashi nasibin wajen samun wannan dokar hannu. Da haka mu roƙon Allah subhanahu wata'ala muke yi, kada Allah ya sa wannan dokar a sa mata hannu. Kuma su ji tsoron Allah wa'annan. Wallahi wannan dokar ka sa mata hannu, tarihi kiyaye cewa kana cikin waɗanda suka sa mata wa. Wallahi ka ci amanar Allah kuma ka ci amanar manzon Allah. Sannan al'ummar da suka tura ka ka wakilce su a matsayin shugaba, wallahi kowaye kai, ka ci amanarsu. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah war rasul, kakku ha'inci Allah, kakku ha'inci wa takunu amanatikum, kakku ha'inci amanar da ke tsakaninku. Yanzu da Allah a haka ma ba a sa doka ba, an ce ya zama ka'ida. Yanzu ya ake fama da maganar lesbian, mace ta yi alaƙa da mace? Ya ake fama da maganar luwaɗi yanzu a haka? Wannan fa aikin saboda munin shi, Annabi cewa fa e man wajadtumuhu, duk wanda kuka same shi ya amalu amala qaumi Lutin, yana aikin mutanen Annabi Lutu, Annabi ce faqtulul fa'ila wal maf'ul bihi, a kashe mai yi da wanda ake yi da shi ba, saboda munin aikin. Alƙaryar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan bala'in, har yanzu Allah ya hana ko wani abu ko jirgi wani abu ya zo ya gitta ta kanta saboda munin wannan abu. Sana ce a je a samu wannan abin hannu, a ɗauko shi a kawo a ƙasa. Kana zaune a gida, yadda kawai in gidan haya ne za ka ga wani an kawo ana shashara ɗaki a yiri yiri zai aure, sai ka ga wani ma ya zo yana shashara ɗaki. Me ya faru? Sai a ce maka aure zai. Kana jiran a kawo mace, sai ka ga ya kawo wani garjejen ƙato, sai a ce ai matarsa ce. Kuma ba dama ka yi magana. Yanzu in ba ka iya zama, sai dai ka tashi ka bar gidan, saboda dokar ƙasa ta ba shi me? Ta ba shi dama. Ko kana zaune a gida, sai ka ga an kawo wata mace a yiriri yiriri, me faru? Sai a ce maka ai aure aka yi. Waye aure? Sai ka ga ai mace ce ta aurowa, ta auro mace. In ka ce baka yadda ba, ko dai kai ka tashi ka bar gidan, ko kuma ta kai ka kotu, dan dokar ƙasa ta yi me? Dan Allah wannan ba bala'i ba ne?
Na Brazil za a yi ma.
Eh?
Yin na Brazil za a yi.
Ka gani?
Brazil da suka je a bayin mata, wani na maza, na maza ga na mata, sai wani ya zo ya shiga shi ma mutum.
Duka suka mishi ai.
Haka suka mai ko?
Duka suka mishi. Kuma wanda da kuma sun kun an kawo shi ya ba
Ka gani? To tun da ba a riga an sa hannu ba, muna kira ga shugabanninmu su ji tsoron Allah da malamai da duk wanda zai iya magana. Shi yasa na faɗa nake cewa ɗaya daga cikin mushkilar mu a nan arewa, abinda ba matsala ba sai mu mayar da shi matsala, wanda matsala sai mu ƙi mayar da shi mai. Idan Allah kan wannan matsala yanzu da 'yan siyasan mu, 'yan sojojin baka, da duk wani mai rubutu da wanda yake iya ɗana kyamara ya ce wani abu a social media ko a TikTok, lala wannan matsalar ba ta kai ba kowa komai ƙanƙantar ka, in dai kana iya ɗana kyamara kai magana, ka fito kai magana a kanta, dan Allah ba ta kai ba. Amma za ka ga wasu ba za su yi magana kan wannan ba, sai dai wani ya koma haushin wani yake ji. In matsalar wani aka tattauna, to ita zai ɗauko ya zo ya tattauna ainihin wato a kanta. Da haka muna roƙon Allah, tun da dai matsalar nan ba a sa mata hannu ba, to kada Allah ya ba su ikon sa hannu. Kuma wallahi tallahi idan aka kuskura wannan matsalar aka sa mata hannu, to yana rantse muku da Allah, to bayan matsalar da muke ciki yanzu, wanda kowa ya sani cewa a ƙasar nan ɗaya daga cikin asbab ɗin da ya sa maka shiga matsala, wallahi akwai tasiri na saɓon Allah. Ko ka sani ko baka sani ba, Allah bai taɓa saukar da bala'i ba wallahi sai da wani zunubi naka ko na wani. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Uhudu, ai mun san masifar da ta faru. Zunubi ne na wasu da aka ce kada su sakko daga kan dutse, suka sakko. Da zunubin ya tashi sa uƙubar ai bata tsaya kan waɗanda suka sakko daga kan dutse ba, har kan shi annabin da ya ce kada su saba ta saba, sai da zunubin ya mai. To na rantse muku da Allah, Allah bai taɓa saukar da bala'i ba ga ƙasa wallahi tallahi sai da zunubi, zunubin naka ko na wani. To wannan dokar daga ran da aka ce maka an sa ta da hannu, an ƙarrara ta, ta tabbata, to abinda za ka yi kawai, ƙuncin rayuwa banda wanda kake ciki, to ka tabbata cewa kun lodi lodi sun ƙara sallama da kai, sai dai yadda hali kawai. In ko kaga wani buɗe, kaga wani fatahi, to kakka ɗauka cewa wani abu ne, istijraji ne Allah zai. Dan dama hanya biyu Allah ke wa mutane wa'azi. Hanya ta farko, ya ta wa mutane uquba dan ko a dawo a gyara. Allah Maɗaukakin sarki tambaya a cikin Suratul An'am cewa ya qul ara'aytu, ka bani labari ba ku gani ba, in atakum azabullahi, idan azabar Allah subhanahu wata'ala ta zama ku, aw atatkumus sa'atu, ko yanzu ana zaune ba wanda ya tsammanin alkiyama za ta zo ta zo. Allah ya ce a ghairar lahi tad'una in kuntum sadiqin. Lalla wani Allah za ku iya kira in dai kuna da gaskiya cikin abin da kuke faɗa. Sai ya ce bal iyahu tad'una, Allah kaɗai za ku kira, fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a. Shi kuma in an kira shi, in ya ga dama ya yayi abin da ya sauka na bala'i, wa tansawna ma tushriku. Sai ya ce wala qad arsalna ila umamin min qablika, mun aiko manzanni da yawa kafin kai Annabi Muhammad. Fa akhadnahum bil ba'sa'i, sai muka kama su da tsanance tsanance na cututtuka da rashin lafiya, wadda ra'i da talauci. Yanzu ba da ana fama da su ba, gida guda ne yanzu ba sai kaga uwa ba ta da lafiya, uba bai da lafiya, a'a duk ba su da lafiya. In an je asibiti sai a ce typhoid da malaria. Bayan ku je asibiti yanzu ku gani, mafi yawanci asibitoci yanzu a cike suke. Kuma me ake fama da shi? Typhoid da malaria. Ga babu guda 10 yanzu ana fama da ita, babu abinci. Na faɗa na ci lokacin mai malfa, kuɗin buhun shinkafa guda ɗaya a yanzu shine kuɗin buhun shinkafa lokacin mai malfa buhu 11 har da canjin 2,500. Shekara nawa ne? Shekara 9 zuwa 10. A cikin shekara 9 zuwa 10, kuɗin buhun shinkafa ɗaya a yanzu shine kuɗin buhun shinkafa guda 11 har da canjin 2,500. Shi wancan da ya zo ya tafi, shi da mutane suka kyautata mai zato, ai shi yasa na ce za ku zaɓi ɗan siyasa, haƙiƙaninsa bai bayyana sai idan ya hau. Tun daga ran da ya zo rufe ma mutane boda, ya ce kowa ya ci nashi, tun daga ranar ya jefa mutane cikin bala'i. Yanzu shi ya jefa mutane cikin bala'i, gashi nan ya yi wa Ya yi gaba. Amma ya za a ce a cikin shekara ɗaya kuɗin buhun shinkafa ɗaya, shekara 10 zai sai kuɗin buhun shinkafa 11 har da canjin 2,500? To a daidai wannan lokacin da rayuwa ta yi tsada, ka je in kana sauraron koke-koken mutane kana cikin talakawa, na rantse maka da Allah, wannan matsala tana daga cikin abin da ya sa auren mutane yake ta mutuwa yanzu. Eh, maza sun kasa haƙuri, mata sun kasa wa. Ba laifin mazan ba ne, ba laifin wa, yanayin ne ya zama haka. Mace an ajiye ta a gida babu namiji, ya fata bai yi mai ba, bai samu, ko ya samu abin da yake siya ya ninku wajen 11, abin da yake samu bai ninku wajen goma sha nawa ba. Ba lokacin da babu abinci, babu ruwan sha. Yanzu na faɗa na ce maganar ruwan famfo a wasu unguwanni da wasu garuruwan namu a nan arewa yanzu ya zama kabaru kana. Amma haƙura, eh, amma haƙura ko. To a lokacin da babu abinci, babu ingantaccen ruwan sha, babu magani a asibitoci, babu lafiyayyun titina, eh, babu ruwan sha, babu man fetur, babu tsaro, babu sutura, babu, babu, babu. To ana cikin wannan, eh, a lokacin kuma yanzu ake so a sake zuwa a je a tokaro Allah wata rigimar. Eh, to shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai ya ce fa akhadnahum bil ba'sa'i wad-darra'i. Me yasa za mu turo cututtuka da tsanance tsanance da talauci da rashin lafiya? Allah ya ce la'allahum yatadarra'u, dan mutane su kankan da kai su koma zuwa ga Allah ne. Sai ya ce falawla ijja'ahum ba'suna. Me yasa lokacin da wannan tsanance tsanancin yake zuwa mutane tadarra'u, ba za su kankan da kai su koma zuwa ga Allah ba? In kaga haka, Allah ya ce walakin qasat qulubuhum, wala zukatan mutane ne suka kekashe, suka bushe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malu. Ai wannan yana cikin tazyini na shaytan. Allah da ya halicce ka yafi sanin abin da ya dace da kai. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Da Allah bai fi sanin abin da ya dace da mutane ba? To da yafi sanin abin da ya dace da mutane, sai ya halattawa namiji mace. Da ya halatta mai macen ma, a wasu lokuta ya ce kada a yi alaƙa da ita in tana jinin al'ada. Sannan matar ma aka ce ba kowa ba, tunda a ciki babu mamakka, babu iyan mamakka, babu ƙanwata, babu kaza, babu kaza. Aka ware wasu aka ce sun halatta. Wannan faddan ɗan adam ya zauna lafiya. To sai ya zo ya akasa shi ɗan, sai ya ƙawata mai abinda ba abin sha'awa ba, sai ya koma shine wa? Shine abin sha'awa. Allah ya jarrabu wasu maza ne ba wanda suke alaƙar sun alaƙa da shi sai namiji wa. Ya jarrabu wasu mata ne ba wanda suke so su yi alaƙa da shi sai wa? Sai mace. Ka duba ga wacce bala'in ya shafa ya kama, haka za ka ga ta fito tana faɗan cewa lesbian duniya ne. Duk wacce ta riga ta saba da lesbian ba za ta iya alaƙa da wa ba. To haka faɗe ɓangaren yake. Duk wanda Allah ya jarrabe da bala'in ya kwanta da namiji, da ka ga in ba wannan sha'awa ba, ba abin da yake gamsar da shi. Sannan kuma ana ganin uƙubar abin. Sai Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi. Idan aka yi ta turo bala'i mutane dan a koma ga Allah aka ƙi, abin da ake wa mutane wa'azi da shi suka ƙi ji. To daga nan ne sai Allah ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, sai mu buɗe musu kowane irin abu na arziki. Shi yasa sai ka ga, sai ka ce wai a ya aka yin an ce saban Allah ne ƙasa kaza suke kaza. Ai yanzu mun faɗa maka ga bala'in da America take ciki na bashi, ga bala'in da Ingila take ciki nawa, ga bala'i gashi nan kana kallon bala'in da suke ciki, kuma ga guguwa. Eh, kuma waye ya faɗa maka shi Allah mutum ne da kake tsammanin dan wane yayi laifi iri kaza ya kamata a mai hukuba iri kaza? Ka koma suratul Ankabut, zaka ga ai kowa da yayi ma Allah laifi, shi kuma Allah da ya tashi kowa da irin azabar da ya mai. Ba haka ba ne? Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan cewa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sa fa kullan akhadna bi dhanbi. Kowa da muka tashi kama shi da irin laifin da ya da shi muka yi mai. To shi yasa irin naku bala'in a nan sai kaga ba shi ba ne irin nawa na wasu. Wasu ana iya ƙyale suka ga a zahiri kaman suna zaune lafiya, amma Allah ya cusa wani bala'i a cikin rayan su kaɗai suka san bala'in da suke ciki. Yanzu ka je ka binciki ƙasashen daga cikin ukubar da suke ciki, Yadda anan kake da iko ka haifi ɗaka mai tarbiyya, a can baka isa ba. Ɗan da ka haifa in ka matsa mai sai kira ma 'yan sanda. Wallahi yanzu nan sai kira ma 'yan sanda. Saboda haka dole ka bar shi yadda ya ga dama a gidanka, baka isa ba ka da kai ɗan naka ina. Sannan maganan wa bil walidaini ihsana anan ne ake yin ta. Ka je ka bincika yan na ƙasashen Turai, za ka samu duk wanda ya girma, ɗan da ka haifa kawai yana maganan kai ka ci naka lokacin, ba ta taka yake ba. Abinda kawai zai ma in ya mutunta ka shine ya kai ka gidan tsofaffi ya ajiye ka, ya dinga zuwa diba ka, shi yayi gaba. Haka ba ake ciki ba. Amma kuma kullum ba abin da ke birge ku, ba abin da ke birge su yake birge mutanen mu sai wannan rayuwar. Wallahi duk rayuwar da babu Allah a cikin ta, babu yadda za a yi mai ita ya huta. Wannan ka'idan nan, wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan, yana nan. Ba za ka ƙi dokar Allah a doron ƙasa ba, Allah bai haɗa ka da kunci ba. To ya danganci irin laifin da kake wa Allah da kuma irin kuncin da zai haɗa ka da shi. Yanzu a ce maka, yanzu ba dan bincike bane ya tabbatar, a ce maka ana bin ƙasar Amerika bashi irin wannan wanda ya kai tiriliyan wajen 35, ba za ka yadda ba. Ai ɗauka kuke ita ce tafi kowa arziki da kwanciyar hankali da zaman lafiya a duniya ko? Shi yasa ka je abinda yanzu za ka yi a nan ƙasar hankalinka a kwanci, ba wanda zai dame ka a wajen sana'a. A can ƙarya kake, da haraji da waye kawai ya ma ishe ka. Shi yasa da yawa wasu da su sai gidaje gara su zauna a gidan haya, domin harajin gidan in sun siya ya ishe su matsala kawai a wayannan ƙasashe. Shi yasa Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bi, in mutane suka bar abin da aka yi musu wa'azi, sai ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai mu buɗe musu ƙofa kowane irin abu da suke gani a zahiri na ni'ima ne. Hatta idza farihu bima utu, sai sun zo sun yana takama da abin da aka buɗe musu na ni'ima. Allah ya ce akaznahum bagatatan, da lokacin ne sai mu turo azaba on expect, ba wanda ya tsammani. Fa idahum mublisun, to lokacin mutane sai kaga sun cire tsammani daga rahamar Allah, sun riga sun rikice. To shi yasa ku duba ku gani, dan Allah duk bala'in da muka shiga a Najeriya na tafatara da talauci a yankunan nan, dan Allah ka taba tashi kaga an girgiza ƙasa? Eh, ka taba tashi kaga an yi Katrina? Iskar da zaka ga ta ɗauki abu ƙato tana yawo da shi a sama? Eh, ka taba gani? Saboda irin naka bala'in daban, irin nasu daban. To shi yasa in Allah ya tashi su kamar gari irin wannan kai lokaci ɗaya Allah sai ya turo bala'i ba shi ne, sai a ɗibi rabin mutanen garin sai a wuce da shi. Shi yasa Allah sai ya ce faquti adabirul qaumil ladina balamu, daga nan sai a yanki ƙarshen mutanen da suke azzalumai ne. Allah ya yi makansa kirari ya ce walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talakai. To ina rantse muku da Allah, kun ga wannan abin idan aka ja ka sa mai hannu, to matsalar rayuwa da kunci, zunubin waɗanda suka je suka sa hannu wallahi sai ya zo ya dabaibaye zunubin waɗanda ba ruwansu. Dan magana ba kai laifi ba a lahira ake yin ta, amma ban da duniya. A duniya Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum, ku ji tsoron ukubar saba ma Allah in ne a duniya na in ta zo bata cika tsayawa kan wanda ya ja ta ba shi kaɗai. Idan wani yana jin haushinka yana so ya kashe ka, sai ya zo ya sa guba saboda wani ya ci abincin ya mutu. Ai kana iya zuwa kai baka sani ba ka ci abincin. Eh, rashin sanin ka cewa ko baka gaba da wancan shi ke sa idan ka ci guba ba za ta ma tasiri ba, ko in ka ci da wancan da ake target da kai da ba a target, da hukuncin ku ɗaya, da hukuncin ku ɗaya. Wannan shine abin da yake faruwa. Da haka tunda ba a riga an sa hannu ba, ana ta magana za a sa hannu ne, wallahi muna kiransu da su ji tsoron Allah, su tuna makomarsu. Sannan kuma muna roƙon Allah kada Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon sa hannu. Sannan su kuma mutanen ƙasa yanzu da duk wani wanda yake da wata damar yin magana a ko'ina ko rubutu, to yanzu ana buƙatar ganin wato motsin kowa, sawa'un musulmi ne shi ko kirista ne, tunda wannan abin ya saba ma duka addinan nan guda nawa? Guda biyu. Ayi Allah tir, ayi Allah wadai da duk wanda zai zo ya sa wannan. Sannan kuma su sani idan sun zo sun sa hannu ne akan wannan abin da niyyar wai za su ci bashi dan a fita daga matsala, to wallahi lokacin ne mu faɗa musu abin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa Ala fil fitnati saqatu. To lokacin ne ma aka fada cikin wa? Cikin fitina. Ba za a taɓa fita daga halin da ake ciki ba, sai dai a fita daga wata fitinar a shiga wata wa? A shiga wata fitinar. Wannan kuma shine abin da zai faru idan ba a ɗauki matakin da ya kamata a ce an ɗauka ba. Da haka muna kira zuwa ga shugabanni da duk wanda yake da ikon ya tashi magana ya ƙi ɓannan nan. A hakan ma ya aka ƙare, ballantana a ce an zo an sama abin nan hannu ya zama doka a ƙasar nan. Wannan mu shine saƙonmu a wannan majalisi da kuma wannan makaranta. Sannan za mu sa ido daga gobe mu ga me zai ci gaba da biyo baya da izinin Allah. Na haka khulasatul qawl, khulasar abin da muka yi magana a yanzu a wannan shine mun faɗa, mun ce wato majalisar zartarwa wacce ta ƙunshi dukkan gwamnoni da ka sani a arewa da kudancin Najeriya da ministoci da wasu tsofaffin shugabannin ƙasa. To in abu ya shafi ƙasa irin wannan, ba 'yan majalisa kaɗai ba ne suke da iko wajen samu wannan abin hannu, sai wannan majalisar ƙasa ta yadda. Sannan uwa uba wanda yake da alhaki na ƙarshe ya sa hannu a abin shine shugaban ƙasa. Wannan shine. Da haka in kun ga an samu wannan dokar hannu, to duk wani wanda kuka san yana da alhaki a majalisar ƙasa, to yana da wa? Sai wanda ya fito ya barranta ya ce bai da alaƙa da wannan abu. Amma duk wanda aka yi ya ja baki ya yi shiru, to alama ne cewa abin da aka yi ya yadda da abin kuma yana goyon bayan wa. Wannan ƙungiya da ake magana ta maganan auren jinsi, magana ake ta yarjejeniya, wai za a saka kuɗi ta abin da ya shafi alaƙa ta kasuwanci, za a ba Najeriya rance na biliyan 150 na dala. A ƙarƙashin wannan ne aka ce akwai sharuɗa guda biyar da an cika guda huɗu, to wannan na biyar ɗin ne daga ciki sai idan Najeriya ta yi signing, ta yadda cewa za ta yadda da maganan auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, sannan da abin da ya shafi dabbobi da waye da waye da waye. Based on wannan ne shi wancan ɗan majalisa na Kano, Yusuf Rabiu, ya fito a matsayinsa na ciyaman na kwamiti ya barranta kansa da wannan abin da aka ce an yi. Amma abin da muke magana zuwa ga shi Tajuddin, shine shugaban mai majalisa, yanda ciyaman na kwamiti ya ce ya barranta da wannan abin, kuma duk wanda ya jingina mai wannan abin, Allah ya isa bai yafe ba. Ga matsayin shi naji ya faɗa. To ya aka yi abin da shugaban kwamiti bai da alaƙa da shi, shugaban ya zamanto majalisa kuma ake maganar za a sa hannu, tun yanzu ana maganar ba a sa hannu ba? Sannan mun faɗa mun ce wannan dokar ba tun yanzu ba, an yi ta ƙoƙarin kawo farmaki a sa hannu tun daga lokacin Obasanjo, abu bai yiwu ba. Umaru Musa ya zo, abu bai yiwu ba. Jonathan ya zo, abu bai yiwu ba. Sannan sai shugaba Muhammadu Buhari ya zo, abu bai yiwu ba. Sai wannan. To yadda wa'annan gwamnatocin suka tsallake abu bai yiwu ba, to su ma wa'annan idan suna nema wa kansu mutunci su tsallake, kar su bari abin ya yiwu. Sannan magana ta ainihin wato gaba, na faɗa muku na ce so da yawa za ka zaɓi ɗan siyasa a Najeriya, saboda na faɗa muku cewa wasu da suka tutturo abin da suke so in yi bayani a yau. A'a, ba na tsammanin akwai wani malami da zai zo ya ce a zaɓuwa na dan kawai nan gaba ya je ya sama dokar auren jinsi hannu. Ba na wannan zaton. Amma abin da nake cewa shine so da yawa za ka zaɓi ɗan siyasa, haƙiƙanin ya yake bai bayyana sai lokacin da ya kai kanwa kan kujera. Sannan na faɗa shekaran jiya da jiya a karatunmu, na ce mu kanmu muna da matsala. Lokacin da 'yan majalisar nan za su tashi su yi abin kirki, abin da ya kamata mu tashi mu goyi bayan su ba mai. Tunda yanzu ga dokar maganar hana Fulanin kiwo a Najeriya an ɗauko ta, amma sai ka je ka duba ka gani ko a social media da waye da waye da waye ya yi magana a lokacin da shugaban majalisa yake cewa wai saniya ba 'yan Najeriya ba ce, wai ba ta da identity. Amma fa giya fa 'yan Najeriya ce, tana da identity. Ita kanta demokaradiyyar yaushe ta shigo ƙasar? Ba baƙuwa ba ce. Dala gero da masara da shinkafa da ake shukawa a Najeriya ana ci, Wani identity suke da shi na zama 'yan ƙasa? A daidai lokacin da ake ƙoƙarin a samu maslaha da Fulanin nan, sai wani ya ce keji za a yi musu, a tsare su guri ɗaya. Kowane mai sana'a a Najeriya yana da iko, mai sai da giya in daga kudanci yake ya zo arewa, yana da ikon ya buɗe gurin sai da giya shi ya ci gaba da siyarwa. Amma Bafulatani bai da iko ya kora shanunsa daga nan a matsayinsa na mai sana'a kiwo ya koma can ya ci gaba da sana'arsa. Yanzu wannan dokar tana nan, an ɗauke ta an kai majalisa. Wayannan sanatocin namu, irin su Sanata Adamu Aliero, irin su har shi wannan deputy senate president, wannan Jibrin Barau na Maliya, sai da ya tashi ya yi magana, senate president ya faɗa ya faɗa, har yana cewa za ka yi challenging ina ne. Irin su wannan Kawu Sumaila, duk sai da suka tashi a majalisa a daidai lokacin da suke irin wannan. Dan Allah, mun kuma wace gudunmawa muke ba su? Wace gudunmawa muke bayarwa? Da aka samu sai mu dawo sai mu yi zaman mu. Magana ta ƙarshe ita ce, idan za su je su ciwo bashin nan ne idan Najeriya ta fita daga matsala akan wannan asasin, to su ma iyayen gidan nasu suna cikin matsala. Don yanzu mun faɗi bashin da ake bin Amerika da Ingila da Japan da Germany da wa da Faransa, su ma akan bashi suke rayuwa a yanzu haka, akan wannan ake bin su. Don haka abu na ƙarshe, 'yan Najeriya su sani, kuma duk wanda yake da ikon ya tashi yaƙi ɓannan nan, ya tashi yaƙe ta. Kun ga mana fama da halin ƙuncin rayuwa a yanzu. To wannan dokar, daga ran da aka yi kuskure aka sa mata hannu, aka ce an ƙarara shi ya zama doka, ina rantse muku da Allah, ba fata nake ba, amma wallahi abu ne sananne, babu al'ummar da za ta mai da saɓan Allah ado, Allah bai haɗa ta da bala'i ba ta ƙasa da sama. Kuma in na ce bala'i, ba ina nufin shi kashe-kashe da waye, dama ana cikinsa wannan ku. Babban abin da mutane suke fama da wannan bayan kashe-kashe sai kuncin rayuwa ku. To yana rantse muku da Allah, kuncin rayuwa to yanzu ma mutane za su yi sallama da shi. To a hakan ma kankan da kai muke zuwa ga Allah, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi, ya mana ƙarshen maganin fitinan nan. Tunda ba a sa hannu ba, kada Allah ya ba su ikon sa hannu a kanta. Kuma wannan abin ba mu yadda da shi ba, kuma ba ma goyon bayansa, kuma ba mu amince masa ba. Wayannan su ne takaitattun bayanai da zan yi a yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.